Kasan kucece-kucecen nan bisa wannan ƙuduri 12 na Charte Nationale ba ƙariya yake ba. Ɗazu ma na saurari wasu suna bugisa bugitaiki. Su wannan hitowa da ya yi shi wannan Dr. Sumana Bubakar, magatakardan gwamnati, ministra kuma directeur de cabinet na president ta yi. Me yasa nace ta yi? Ta yi don wannan magana da ya yi da an ka shiga ana maganganu iri-iri, sai mun ka gane yanzu su wane ne masu kishin ƙasa, su wane ne wanda ba su kishin ƙasa. Wannan abun ya ba mu dama mun ka gano akwai wasu masu ɓoye, akwai abu da yawa wanda ake ɓoye muna. Ashe wasu masu ƙaryar cewa su 'yan kishin ƙasa ne, su progressist ne, su pan-africanist ne, ashe ƙarya ce, angulu ce da kan zabo. Ashe wasu yawo ne suka yi da hankalinmu. Wannan kucece-kucecen da an ka tsara ya ba mu dama yanzu mun gane, mun ga wallan kowa, yanzu mun gane wane ne ba wane ne ba. Shi wannan harsoshin da aka ce wanda da Hausa ce da Swahili su ne, akwai wata ƙungiya mai kula da harsoshinmu na Afirka. Can ƙungiya Union Africaine, ƙungiya wagga ta Afirka. Can ne an ka ƙyanƙyar su, sun ka ba da wannan wuri da su da UNESCO. Sun ka ce a tai a yi wani colloque nan Burkina Faso. Université wagga wadda aka ce ma Université Joseph Ki-Zerbo ta abin ga Ouagadougou, can ƙasar Burkina. Nan ne aka yi wannan taron. Shi kuma wannan taron dama UNESCO kin da ita da Union Africaine an yi nazari, an tara masu ilimi na masu ilimin kimiyya bisa tattalin arziki, bisa harkar harsunolinmu na Afirka. Sai aka nuro aka ce a zaɓi luga biyu wanda nan zuwa gaba za a aiki da su cikin taro haka na Union Africaine ko kuma a tayi da su Majalisar Ɗinkin Duniya. Su zam dai harshe ne su ma na Hausa wanda aka dama da su cikin maganganu a cikin duniya. Shi ne an ka ce to sai an ka zaɓo Swahili da Hausa. An ka ce ya kamata a tattanta a lissafi. To shi ne an ka yi wannan taron Ouagadougou, Burkina Faso. Shi wannan taron ya bisa Hausa ne an ka yi shi. Wato sun yi bincike ne bisa nazari da bincike da suka yi bisa wannan luga ta Hausa. Shi ne an ka tsara a ƙasar Burkina shekaran jiya, 9 ga watan wanga wanda muke ciki zuwa 12 an kai wannan taron. Duk wasu masu ilimi dai masu jin kansu sun hallara a wurin wannan taron. Amma abin mamaki, sai nan ƙasanmu akwai wasu 'yan ƙwararri masu cewa su masu ilimi ne na kiyama. Ban san me yasa ma ba su tafi ba wurin wancan taron su ba da nasu hizza. Sun zo nan cikin gida suna ƙarece-ƙarece, suna so su tada zamna tsaye, su nuna kamar wai wannan yanzu an ce a ɗauki wani harshe wanga namu na gida kowanne a ce a canza shi, a ɗauki, a ɗebe horon shi, a maida shi harshe wanda za mu aiki da shi. Sun ce kamar an koma wai baya. Su sun maida abin da masu ilimi, maye-mayen masu ilimi, professor na jami'o'i diya na Afirka da na ƙasashen Turai da na Afirka da na Asiya, duk an gama an yi taro, an ce wannan ya yi wannan harshe biyu, Swahili da Hausa, ya kamata a tallabe su, a cance su, a sa su su zama harsoshi na Afirka. Wato su waɗanga masu son su sa ƙafa su shure wannan tsarin, su ba kowa ba ne. Kawai shirme ne dai, nan cikin gida ne suka ɗan hafshe hafshen su. Shi ƙungiya Union Africaine da ita da UNESCO da sauran ƙasashe na duniya masu ba da tallafi bisa a taimaka ma harsunan namu na Afirka sun riga sun ba da ra'ayinsu, kuma sun riga sun yi zaɓen, sun ce Swahili ne da Hausa. Da mu ƙasanmu Nijar ta shiga da bata shiga ba, wannan abun sai an yi shi. To, tun da ƙasanmu in ka ɗauki cikin 100, 80 duka suna jin wanga harshe na Hausa. Bai kamata ba mu mu zamna a bar mu baya. Ya kamata a dama da mu. Kaga Burkina Faso, na saurare shi, shi wannan professor kin. Masu tsari ne, ba moshe ne, ina jin shi suna Hausa kamar ya ma hi ni jin Hausa.
Saboda shi ya karance ta ne ya yi ko ya ce su masu kishin ƙasa luga ne na Afirka suna so su ƙarfafa luga wadda za a kai ta cikin Majalisar Ɗinkin Duniya a ce wagga luga daga Afirka ta hito. Su gurin su kenan, wai ba gurin a ce harshen su ba wanda an ka aihe su da shi. Sun yi lizari ne, sun yi nazari, sun yi bincike, su diba wacce luga ce wadda mutane ka magana da ita ƙwarai kuma wadda ba ta da wuyan aiki mai husa a ƙwarai, sun ka faɗo bisa Swahili da Hausa. Ka ji zancen yanda shike. To Niger ina tsammanin su ma'aikanta su ma sun ga dai akwai wannan zancen, sai sun ka ce to bari dai mu ma ka a bar mu tasha, ka a rige mu bisa ga abu namu, ana so wasu suna so su wuce. In ka ga abin ga ƙasar Gabon, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Burkina ba su da yawa masu wannan rayan nasu, amma duk sun kama. Kaga can ƙasar Gabon sun ɗauki Hausa, sun ce su Hausa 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 su ce. Cote d'Ivoire haka nan ne saboda suna da Hausa da yawa, wani bi mutanen mu ne masu zuwa can su yi zaman su a yawa. In ka ɗauki Burkina su har jami'a gare su wanda aka karanta su Hausa. To ka gani? Shi ne nace wannan mutanen masu haushi suna wani shure-shure su ce wai za a kamar za da ƙarhi ne za a samu su, wannan ƙarya ce ba magana ba ce. Ina jin su suna wasu odiyon su suna zagin mutane, suna so su tada zaune tsaye, in ba cikin ra'ayinsu kake ba su zage ka, su ce su ci maka mutunci bisa yanar gizo. To wannan cin mutuncin da suka yi da ƙazahi da sukan lamirin da mutane kai su yi hattara. Don har yanzu ba mai yarda a hau hawa na gizo a zazzage shi, a yi mai sheri, a cimma lamirin shi ƙyale, a muzanta shi ƙyale. Abun zai kai mu koti da su in ba su daina ba. Shi harka kucece kucece ka haɗi ne in haɗi. Mu mun rubuta mun ce ga namu ra'ayi, in ba su yarda da ra'ayinmu ba su ɗauki alkalamin su su rubuta su ce cikin namu hashin baƙi ga abin da mun kai ba su yarda da shi su rubuta shi kenan. Ai bai kai zage-zage ba har a gama har da ma shi shugaban ƙasa ana zagin shi saboda wannan zancen. Zancen ba na shugaban ƙasa, zance ne na kishin ƙasa. Kuma masu ilimin kimiyya ne suka yi wannan nazarin, suka yi lissafi, suka ce ya kamata waɗannan harsoshin biyu a yi tanadin su, a bunƙasa su, su zama harshoshi ne na duka ƙasar Afirka wanda za a magana da su. Ka ji zancen wanda shi. Amma su sun san da zancen, su masu ilimin wanda ka ji sun shiga cikin yanar gizo suna zagi suna cewa wai an yi wannan an komo baya, kamar an komo wai lokacin milki wanda ba na kama karya. Su sun yi son wai a bar horon shi da a sa Hausa. To ka ga nan kaka gane ba mutane ne waɗanda sun san ciwon kansu ba, wanda sun san ciwon ƙasarsu. Mutane ne kawai hasada ce suke so su kawo da tada zamna tsaye cikin ƙasa. Wanda ko ba yi tsammanin ba 'yan ƙasa suna yarda da wannan. Suna cewa wai 'yan ƙasa ba su yarda ba, ko su wane 'yan ƙasa, ko shi sun ka tara 'yan ƙasa sun ka tambaye su bisa wannan ra'ayi. In ka ɗauki cikin kashi 100, 80 ba wanda bai jin Hausa na Nijar. In ka ɗauki Zinder, ka ɗauki Maraɗi, ka ɗauki Difa, ka ɗauki Agadas, nan Niamey, Dosso, Tilaberi, ba inda ba wannan luga Hausa. Babu. In ka tai ƙasan dai Nijar wuri mai nisa Ungurti, to in ka je Ungurti duk yawancinsu suna maka Hausa. Larabawa nan da Tuba nan duk Hausa suka ji. Ba inda za ka Nijar inda ba a yi maka Hausa. To menene matsalar su? Kuma masu ilimi ne sun kai nazari sun ka bincika bisa wannan luga. Ƙaƙa za a yi in an bunƙasa ta Afirka za ta yi amfani, suka ce ana tara duk masu ilimi professor waɗanda sun yi suna a cikin duniya su ba da ra'ayinsu, ku da nan cikin gida da nan zamne, ku da ma ɗan diplom ɗin naku na cuku-cuku ne, ku zo kuna zagin mutane kuna haure-haure ku ce wai ba a yi, ba a yi, ku su wane? In masu iko sun yi bincike, sun sa masu ba su shawara da masu ilimi na kimiyya sun ba su shawara sun ce ai abu ga abin da zai sa ƙasa ta yi. Kuma matsalar inda ka san wannan mutanen ba su da wayo, ba san ma abin da suka shi wannan tsarin na luga Swahili da Hausa ba Nijar ba ne fa ta ba da wannan ra'ayin. Can ne Union African masu ilimi ne, akwai wata ƙungiya mai kula da harsoshinmu na luga, masu bincike, akwai masu ilimi wanda ka shiga an ka ba ake biya su je su yi bincike. Binciken ba na yau ba ne, ya daɗe da shekaru ana yi. Ana bincike, ana bincike, ana diba Ana lissahi, ana karatu, ana bincike har an ka faɗo an ka ce waɗanga harshe biyu a zaɓe su za su zo su zan harshen ƙasar Afirka. In an tafi Majalisar Ɗinkin Duniya ko an gamu taron ita ƙungiya wagga ta amu ta Afirka wadda aka ce ma Union African. Ka ji zancen yanda shi. Kuma sun sani su wa'annan masu taya suna ma talakawa ƙarya, suna cewa son na aka mai da a danne luga su wa iya danne luga. Shekara yau 60 wajen da uku muka Faranshi. Aska Faranshi ta hana a yi Hausa, Faranshi ta hana a yi Zabarmanci, Faranshi ta hana a yi Buzanci, Faranshi ta hana a yi Tubanci. Wannan magana ce suke. Kuma wannan lugogin da kaka gani tun shekara 1963 ake korantar da su, su takwas ne. Sauran ba a samu an ka shirya takardu ba na karantar da su cikin makarantun ne. Mai duk sauran luga kowace jiha yara tun suna yan ƙanana ake koya musu karatu da harshen su don sun fi gane abin da ake yi. Ana so a watsa shi ne. Ka san wannan ba da karatun da wani ba da ilimi kuɗi ne. Kuɗin ne babu, shi yasa aka tsaida abun ga luga takwas ana koya su. Kuma in ana yi ma mutane cours na adult kamar manya wanda ba su tafi lakwal ba, ana koya musu rubutu da karatu da cikin luga tasu. Ba wata ne za a ɗauko ba a ce a sa, amma ita wagga da aka tsaida ta saboda a yi amfani da ita cikin ƙasar Afirka. Tunda duka Afirka cikin kashi 100 wajen 70 ana zance, akwai masu jin Hausa. Ba ita ba ƙabila ba ce wagga. Harshe ne wanda ƙabilu diya suna, kaga buzaye suna yin shi, kaga Hillani, Katsinawa, akwai duk Adarawa da Arawa da Daurawa, duka wannan Hausa suke. Amma duk in ka ɗauke su, ka ce ka lissafa su, kana gane ba wasu ba Hausawa ba ne dai suke, luga Hausa ce suke. Kaga akwai Arawa, akwai Gobirawa, akwai Katsina, akwai Daurawa, akwai Gubawa. Duka waɗannan Hausa suke yi. Amma in ka bincika su ba ƙabila Hausa ba ce. Ƙabila Hausa daban take. Shi yasa masu ilimi suka yi nazari suka ce wannan ƙabila in an ɗauko ta an ka sa ta cikin Afirka za ta haɗa kan mutane, tunda an gane ƙabiloli diya ba su Hausa, ba su wani magana sai Hausa. In ka ɗauki Katsina, Katsina asalinta ai Hillani ne, amma yau in ka tai Katsina Hausa za a yi maka. In ka tai Sokoto, su Usman ɗan Fodiyo asalin su Hillani ne, ba ɗiyansu ba su ma jin Hillanci, Hausa suka ji. To, shi ne an ka yi lissahi an ka ce wannan luga in an ɗauke ta za a yi amfani da ita kuma za ta kawo ma Afirka tasiri. Ka ji zancen yanda shike. Suka shiga suna zagin mutane, suna wani buge-buge, wai sai sun ga yanda za a yi. To, kai da a gida zamne ya za ka ce ka ja da mai iko, ka ce ka ja da iko? Kuma ikon ga ba bisa ƙarya ba ne ya ɗauki wanga mataki. Sai da aka yi nazari ya ishe takardun aje tun kan su zo shekara da shekaru ana lissahi, ana karatu, an ka zo an ka faɗo bisa wannan ƙuduri. Kuma wannan taron da aka yi Wagadugu, UNESCO ne da Union Africaine sun kai finansan shi, Université Joseph Ki-Zerbo an kai wannan taron. Duk wani mai ilimi mai jin kanshi bisa luga ya tafi wannan taron. Amma su waɗanga na cikin gida ba san ma abin da ake can ana yi ba, suna nan suna ta haushi, suna ta ƙaryace-ƙaryace, su bugi sa su bugi teki. Ba san ma an yi nisa ba da wannan aiki. Shi wannan aikin ba ko Nijar ta shiga ko bata shiga ba, wannan harshen biyu an ɗaga su, su ne za su zama harshen Afirka duka. Nijar ta yarda ba ta yarda ba, haka nan ne abun shi. Don kuwa wannan masu bugun iska inda sun gane su dawo ƙasa, su yi ma kansu nazari, su bi abin da ma'aikata sun ka ɗauka kan ƙuduri. Ba ka zo ba cikin ɗaki kana zage-zage, kana zagin wata ƙabila wadda bata ma san da zamanka ba. Kuma mu duka nan da ka gani don an yi armi an ayyawa. Ni da ka yi maka magana nan wadda ta haifi uwata ba san waye ce. Nan take ƙasar Tillabéri. Danginta suna nan, akwai wasu suna can inda ta zama. Gidanmu ina jin ba irin ƙabilar da babu. Akwai buzaye, akwai hillani, akwai zabarmawa, akwai har da Musawa. To, ƙaƙa za ku zo kuna wani kucece-kucece, kuna ƙarya bisa mutane. Ba ku san ma asalin mutum ba, ku zo ku yi mai ƙaƙe, ku ce yana adawa da ƙabilarku.
Alhali ko shi ƙabilan nan taku da kuka ce yana adawa da ita cikin uwarshi ta ƴar ƙabilan nan ce. Mutum na ƙin gidan uwarshi komi haukashi. Kawai shirme ne dai mutane sun ka sa kansu. Ina jin su turawan ne na horon shi zaren ya dame musu, sun ga dai wannan 'yan ta'adda da suka ba kayan faɗa da makamai, sun ga wannan dai bai isa ba. Yanzu sai an ka ce a ga wata ta samu. Nijar ta yi sa cikin wata kundinta na chart ta sa Hausa za a sa abin ga harshe na ƙasa duka. To sun san akwai dama wasu 'yan ƙwararri, 'yan ƙuraƙuran mutane masu tsantsanin ra'ayi bisa luga. Da aka tai aka gan su, na san aka yi shawara a ce su yaƙi wannan mataki da aka ɗauka. Su take shi, su za su taimaka musu. In ya kai su buga ma ga masu wannan ra'ayin za a ba su taimako su buga, su dai a tada hankali cikin ƙasa, hankalin mutane ya tashi, a samu a tada mana hankali kamar wadda sun kai ƙasar Congo, kamar wadda sun kai ƙasar Burundi, kamar wadda sun kai ƙasar Rwanda. Ka ji fa abin da in mutane ba su yi hankali ba, tashi hankalin da ake so a jawo mana. Amma da yardar Allah, da yake Nijar ƙasar musulmi ce kuma an yi arme, an yi duk mutane sun cuɗayi juna, ba za su bi wannan 'yan ƙwararru masu cewa su masu ilimi ne. Talakawan nan sun yi su ilimi. In ka diba duk kucece-kucecen ga da aka yi, ba talakan da ya sa bakin shi. Duk masu maganganun nan suna bugi sa bugi teki, duk yawanci 'yan takarda ne, 'yan boko. 'Yan boko ne wanda ba su san ciwon kansu ba, ba su san ciwon ƙasarsu. Amma talaka shi bai damu da wannan ba. Shi talaka zama girma da arziki yake nema da kowa. Su wannan masu santa da zamne tsaye, wato kamar ƙasashen waje ne ka amfani da wasu cikinsu don su zo su tada mana hankali. In ba shi ba, daga an ce lugan Nijar 11 ne, cikin 11 nan an ce akwai guda wadda kowa na magana ta. Haka nan ne an ka rubuta. An ka ce ta yi rinjaye, kowa na magana ta, kuma ba ƙarya ba ne ai. Da wuya ka samu dai nan ya mai wani wanda zai ce maka bai jin Hausa. Babu shi. In ka ɗauki mota ka tafi dajin Agadez, ka tafi wajen Dirku, wajen Assamaka, in kai Hausa akwai wanda zai baka amsa. Za ka iske mutane suna yi. Ka tafi wajen Bilma, wajen Ngurti ka ishe. In ka tafi nan Tillaberi, nan ƙasa inda ƙasashen uwayenmu suke, kamar wajen Gwaigoro, wajen Famale, duk Hausa suka yi. Ni na taɓa ishe wasu dangi ma na wajen wata suna Hausa, sun ma hini iya Hausa. Na tambaye su ya an kai kuka wagga irin Hausa mai, sun ka ce Abuja da Accra sun hako. Saboda in sun tafi biɗa suna gamuwa da Hausa, suna cuɗayya, sai su koyo Hausa. In suka koyo sun himu ma wani bi salon Hausa in ka ji suna yi. To duka mutane an cuɗai, an zama ɗai, tsinciya maɗarminki ɗai. Wasu 'yan ƙwarori ana son a yi amfani da su su tada ma mutane hankali. Mutane na zaman su suna zumunta da 'yan uwansu, ku zo ku shiga kuna so ku tada mutane. Shi wannan ƙudurin da an ka rubuta ban ga yanda za a iya kashe wata luga ba. Shirme ne kawai. Babu wannan zancen, ƙarya ce suke. Ƙarya ce suka shiga. Nika jin ana amfani da su ne su tada hankali cikin ƙasa, shi ɗaya ne suke so. Ka ji wannan fashin baƙin da zan yi bisa ga wannan abu.